بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Yau za mu shiga hadisi na 309 a cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam. Al-hadisi tasi'u ba'da 300 an Uqbatu bin Amirin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: iyyakum waddukhula ala nisa. An karɓo daga hadisi na 309 daga Uqbatu ɗan Amirin, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: iyyakum wadkhula ala nisa, wato na hore ku ko kuma ittaqud dukhula, ku ji tsoron shiga wajen mata. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce, minal ansari, na daga mutanen Madina, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, a fa'ara'aita hamwa, ba ka ganin hamwa? Ƙala alhamu almautu. Abinda ake nufi alhamu shine almautu. Wali muslimin, arwayar Muslim, an Abi Tahir an ibn Wahabin qala: sami'tu Laytha yaqulu, naji Laisu yana cewa alhamu, abinda ake nufi da hamhu shine akhu zawj, shine ‘yan uwan miji, wa ma ashbahahu, da abin da ya kama da shi, min aqaribi zawj, na daga makusanta miji, ibn al-ammi wa nahwihi, da ɗan ammi da makamancinsa. Al-hadith al-ashir ba'da 300, hadisi na 310, ana Anas bin Malik, an karɓo daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a ataqa Safiyata, ya ‘yanta Safiya, waja'ala itqaha, ya sanya wato ‘yanta ta, sadaqaha, shine sadaƙinta. Yana nuna ma halarcin mutum yana da damar da zai ‘yanta kuyanga kuma ya ce shine ainihin sadaƙinta, wannan ba laifi ba ne. Alhadisi alhadi ashara ba'da 300, hadisi na 311, an Sahalu bin Sa'ad Sa'idi, an karɓo daga Sahalu ɗan Sa'ad Sa'idi, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ja'atuhum ra'atan, wata mata ta zo wa annabi, faqalat, tace: inni wahabtu nafsi laka, ni na baka kaina ka aura. Faqamat tawila, sai ta tashi ta tafi tsawon lokaci. Faqala rajulun, sai wani mutum ya ce: ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, zawwajniha, ka aura min ita, in lam yakul laka biha haja, idan baka da buƙata. Faqala, sai ya ce: hal indaka min shay'in tusdiquha, shin kana da wani abu wanda zaka bata sadaki? Faqala, sai ya ce: ma indi illa idari hadha, ba ni da wani komi sai wannan gyautan nawa. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce: in a ataitaha izaraka jalasta wala izara laka. To ai idan ka bata kwarjallanka ko gyautanka, ai za ka zauna baka da kuma abin rufawa a jiki. Faltamis shay'an, ka je ka samo wani abu. Qala, ya je ya zaga ya zaga, ya dawo ya ce: ma ajidu, ban samu ba. Qala: iltamis, ka je ka nemo, walau khatiman min hadidin, Ko da ainihin zobe ne na bakin ƙarfe. Falta masa falam yajid shay'an, yaje ya sake lalabawa bai samu komai ba, ga mata kuma yana so. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, hal ma aka shay'un min alqur'ani? Shin ka san wani abu, akwai wani abu a tare da kai na alqur'ani? Ka karanta wani abu, ka iya wani abu, ka haddace wani abu? Ji zai ɗauka. Ƙala, sai ya ce na'am, akwai abun da na haddace. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zawwajnaka ha zawwajtuka ha bima aka min alquran, na aura ma ita da wani abu da ka sani na alqur'ani. Wannan yana nuna mace tana da damar, ana jina, idan ta samu namiji min alil khairi, mutanen kirki, wasalah, kyakkyawan wato hali, ta ce tana son sa ya aure ta. An gane ko? Ba laifi ba ne. Ko kuma namiji yana da wato ya mutuniyar kirki, ya nemi mutumin kirki ya ce na baka. An gane ko? Duk ya halatta. Hadisi nawa kenan muka yi? Na uku kenan? To alhamdulillah.